Wallahi tallahi ga halin yanzu ko kwana ban iya yi. In yanzu matata za ta gaya ma, wallahi tallahi zanne na kwana ina wayyo Allah, wayyo Allah. Don Allah ina kira ga al'umma a taimaka mani. Wallahi ina cikin halin lalura, ina cikin halin neman taimako. Don Allah a taimaka min, a taimaka min don Allah, ba ni iyawa wallahi. Tsakanina da Allah ba abin da nake yi halin yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A kai tsaye mai kallo da saurare, kamar yadda kuke gani wannan bawan Allah kamar lafiyan shi ƙalau da sauransu. A'a, yana fama da wata matsala a ƙafan shi wacce in kun ha gani gashi nan abun babu daɗin gani, wanda ya yi bayanin cewa ya sha zuwa asibiti, ya sha zuwa asibiti har ya gaji ya bari. Yanzu haka dai a taƙaice ma abun zuwa asibitin ma ya ƙare, kuma babu halin zuwa asibiti. Sannan shi ba ma'aikacin gwamnati ba ne kuma ba wani ɗan kasuwa ba ne. A'a, a haka ɗin ma saboda yana da iyali kuma ga mahaifiyar shi tare da shi, ya ka fita wurin dako 'yan hatsi domin ya samu abin da iyalin suka ci. Katsam kuma sai gashi cikin iyawar Allah, Allah ya saukar da wata jarabawa kuma a gidan da Allah ya bashi iko ya gina da kanshi, wanda gidan ya rushe kamar yadda kuke gani. Gashi nan duk ga yanan kara ne dai a wurin buɗe, duk kowacce na ganin ma yanda gidan yake, kuma a haka yake zaune da iyalin shi. Kamar yadda ya mana bayani cewa wani bawan Allah ya ga halin da yake ciki ya kawo mai wa'annan karan ma da ya gani a nan, wani ya kawo mai su. Yanzu haka akwai damman kara guda biyu da na gani bayan gidan, wanda suna cikin wa'anda wani ya taimaka ya kawo mai domin a ida zagaye gidan. To da haka ya kira ga al'ummar duniya baki ɗaya, ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya gani kuma yana son taimakawa, yana iya taimaka masa da abin da zai je asibiti ko kuma a ɗauki nauyin zuwan shi asibiti domin a samu mai sauƙi akan wannan lalura. Sannan kuma wanda Allah ya hore ma mai taro mai sisi ko kuma wanda Allah ya ba ikon gyara mai wannan gidan, kuma ƙofa buɗe take da buƙatar taimako a taƙaice. A yana nan garin Rawayya, a wata anguwa da ake ce ma Kurmi ko? A nan garin Rawayya a yankin Bungudu Local Government, wata anguwa da ake ce ma Kurmi, ko kuma kai tsaye ana iya kiran nambar waya tashi kai tsaye a 070 42 87 77 44, ko kuma a kira wayar Human Right a 081 32 49 47 55. Allah shi ba da ikon taimakawa. Amin. A gabatar ma mai kallo da cikakken sunanka.
Sunana Nuhu Abubakar, wanda kowa ke kira na da Wangiga nan cikin garin Rawaya.
Malam Nuhu, kai tsaye yau ka iso a ofishinmu na kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta reshen jihar Zamfara, wanda ka buƙaci a zo nan garin ku cikin garin Rawayya domin a ga halin da kake ciki, kuma ga mu cikin iyawar Allah mun same ka a wannan gida. A wani hali kake ciki?
To ga halin yanzu, halin da nake ciki, na farko dai ba ni da lafiya. Na biyu kuma ga ibtila'in da ya same ni na rugujewar gini. Yanzu haka mahaifiyata ba ta a cikin gidan nan, duk tare muke da ita a nan. Kuma ga halin yanzu ba ni da abun gyara balle har in ɗauki kaina in kai kaina asibiti. Cikin iyawa Allah, Allah ya kai ni ofishi na Human Rights. A tausaya mun, na kai kuka na gare su zuwa ga al'umma akan wanga ibtila'i da nake ciki akan shiga ne ba ni da lafiya. Bayan ba ni da lafiya, ga wani abu Allah ya ƙara ɗora min. Ina kira ga al'ummar duniya da su taimaka min, kuma ga ni da ya kasance ba ni iya zuwa in yi bara, sai dai in garzaya kasuwar 'yan hatsi ina lebaranci don in samu abin da zan ci in ciyar da mahaifiyata da sauran iyalaina. Ina ƙara kira ga al'ummar duniya su tausaya min, su duba min halin ga da nake ciki. Don Allah a samu wani ya kai ni asibiti, kuma a samu wani ya gyara min gidana. Don Allah, don Allah, ba ni iyawa wallahi, na kasa. Ba ni iyawa. Ba abin yi, ai sai da lahiya a haƙuri, wallahi ba ni iya yi.
Ban magana tsufa.
Ina ƙara kira ga al'umma Don Allah su tausaya man, su dubi halin da nake ciki.
A wannan ciwo a taƙaice aƙalla ya kai tsawon shekara nawa?
To shi wancan dai inda bandejin yake rufe aƙalla ya kai shekara 15 ina fama da shi. Shi kuma wanganan ko da na tashi na tashi tare da shi. Kuma aƙalla na yi zuwa asibiti tsakana da Allah ga halin yanzu har ban ma son in bi hanya da sunan zuwa asibiti don ban san abin da zan yi ba. Tunda ba ni da abin da zan kai ma asibiti har ta duba. To shi yasa na ka ƙara.
Amma lokacin da ka sha zuwa asibiti, akwai wani bayani da sun ka nuna ma cewa ga matsalar, ga asalin matsalar, kuma ga abin da zai matsalar zai sa matsalar ta warke?
To sai dai ba abin da suka gaya man, sai dai kawai su rubuta min magani su ce in je in sayi. To yanzu abin har ya kai ga wallahi yanzu ya taso ma ina iya watan da ya kai 2 ko 3 ban te ko yana ba. Ina kwanci tsakanina da Allah nake gaya ma. In ka bi bayan gidan ga gaba ɗaya za ka ga bandeji ne ga nan ta kai ban ma iya zuwa asibiti a yi ma wanki, wallahi ni ka zanna da kaina in wanke ka wannan. Wallahi tallahi magana gada naka gaya ma tsakanina da Allah har ban son ciwon in ya warke. Don in ya warke wajen tashi, in zai tashi bala'in da ya kai man ni ɗin halin da nake ciki. Wallahi tallahi ga halin yanzu ko kwana ban iya yi. In yanzu matata za ta gaya ma wallahi tallahi zanne na kwana ina wayyo Allah, wayyo Allah. Don Allah ina kira ga al'umma a taimaka mani, wallahi ina cikin halin lalura, ina cikin halin neman taimako. Don Allah a taimaka min, a taimaka min don Allah, ba ni iyawa wallahi. Tsakanina da Allah ba abin da nake yi halin yanzu.
To yanzu ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ya ga wannan bidiyo kuma yana son ya taimake ka kai tsaye, a ina zai same ka?
To, yana iya samu na a nan garin Rawaya.
Wace unguwa?
Nan unguwar Kurmi.
Unguwar Kurmi.
Unguwar Kurmi. Wajen makabarta.
Akwai nambar waya?
Akwai nambar waya.
Na'am.
Ita ce 070 4287 7744.
Na'am.
Ita ce nambar wayar da duk lokacin da an ka tashi nema na ita ce nambar da za a kira a same ni.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
A ranka ya daɗe, gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da Ɗan Sula Mastajan yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A ranka ya daɗe, kamar yadda ka umarta ga wannan bawan Allah da ya kawo koke a gabanka cewa yana neman a zo a ga damuwar shi, abin da ke damun shi da sauransu, kuma na tashi na je har garin Rawiya domin ganin matsalolin da ke faruwa bayan rashin lafiya. Na isko gidan shi gashi nan ya ruguje da sauransu. A wani ƙarin bayani za ka yi wa al'umma masu kallon mu da sauraron mu suka biyo wannan tasha tamu?
To, na farko kafin ƙarin bayani zan isar da saƙon godiya ta ga al'ummar musulmi da ma wanda ba musulmi ba, saboda tallafin da mutane suke samu ta ƙarƙashin mu yana hitowa daga ɓangaren mutane kala daban-daban, da ma musulmin da wanda ba musulmi, sai dai majority musulmin mu su ne suke ba da agaji cikakke tun daga mutanen Najeriya har zuwa mutanen ƙasashen waje, kuma suna ba mutane tallafi waɗanda muke neman tallafi kai tsaye. To muna godiya ga wannan mutane bisa ga cikakken aminci da suke da shi da mu. Don mutum ma ya amince da kai, ya sa ka cikin hulɗa ce ko ya hulɗa da kai ko ka nuna mai amma ya gamsu, wannan wani abu ne wanda an na godiya. So muna godiya ga mutanen duniya bisa ga yadda da amincin da suke da shi da mu da kuma taimakon mutanen da muke neman taimako ta hannunsu suka yi da mu. Allah ya saka musu da alheri. Na biyu, ina so mutane su sani shi aikin alheri yi ma kai ne. Duk abun da mutum ya ma wani kan shi ya mawa, saboda baka san sadda taka za ta zo ba, ko ta ɗan uwan ko wani waninka. Kuma wani abun, akwai abun da ake wanda aka ce masa sadaqatul jariya, wanda duk dukiyar da ka tara irin wannan ke taimakon ka bayan ba ka raye. Na huɗu, akwai alherai ko kuma sharri da ke faɗo ma sanadin alheri, sai Allah mai da sharri ne ya zama alheri. So wannan ina ƙara ba mutane shawara su ƙara yin abubuwan da suke yi na alheri ma al'umma don Allah ya taimake su. So wannan mutum dai mutane sun gani kuma sun ji ga ƙauyen da yake, da ƙauye taso zo nan ofis. Kamar yadda aikinmu yake, dole ne gare mu, dole duk mutumin da ya taso zo da damuwa ta kowace iri, Mu ɗauki mataki na yin ta in muna iya, in ba mu iya mu ɗauki mataki na gwada ma duniya, don mai yiwuwa abin da ba mu iya wannan iya yi, kuma an sha yi ba yau ba. So ina kira ga mutanen duniya da na jihar Zamfara da ma mutanen garin Rawayya, akwai masu kuɗi Rawayya kala-kala kuma barkatai. Wata damuwar makwabta ba sani ba, ko wanda a kusan makwabta ba sani ba, wata kuma sun sani, amma dai shedan na shagaltar da su. Ka ga mutum majiyi ƙarhi, mai ƙarhin gaske, in ka gane kamar ya tashi ruga da gudu, in ya zabge hakulli, in ka faɗi kana ganin cewa baka iya tashi. Amma gashi zanne, gashi da kai ne yana buɗe baki, kuma ya san duniya za ta gani, ya ce a wa Allah a taimake ni, na kasa. Wannan abin tausayi ne, abin tashin hankali ne, wanda mutum na jin kunya da kyamar ya ce wani taimakani na rasa, ban da shi, don Allah wani ba naira 5 ko naira 10. A zai zauna kyamara ta haska shi, ya ɗaga hannu yana kuka, ya faɗa ma duniya ina neman taimako. Matsayin shi na musulmi, matsayin shi na mai iyali, matsayin shi wanda adda yan uwa, sai dai su kansu ba su iya kansu wani balle su yi mai. So wannan kuma ya san bidiyon ga in aka ɗora shi mai yiwuwa iya rayuwa ta yana nan, amma ya zo ya yadda ya amince ya fasa kuka ne ga duniya yana neman taimako, kuma yana magana don Allah. So jama'a, a taimaki wannan bawan Allah don ya cincinci a taimake cikin irin mutanen da ke ba taimako, ya cincinta. Don ranar da baka da shi mai baka baya da shi, ranar da kai da ɓarawo share ku guda, da zaran baka da baka da sai ka rasa me ma za ka yi, mutuwa kore sai ga mutuwan mata zahi ma sauƙi. Kuma dukkan masu neman nan ofis namu don ba mu shawara, ƙofar mu buɗe take a ba mu shawara. Inda ga mun yi ba daidai ba, 'yan adam muke, a ce mu yi daidai. Inda ga mun yi daidai, a yaba ko a ƙara muna don mu ƙara yin daidai, don mutane na mu muna buƙatar hakan. So dukkan masu neman don wannan shawara za a tuntuɓe mu ta namba wayan mu 08132494755, ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Gamman House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashen duniya suke ba wannan ofis na fata alheri da addu'o'i. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum.